Yanzu me yasa mu ce wannan cututtuka suka mana yawa? Zamani ya zo da abubuwa sauye-sauye daban-daban, ɓangaren abin da ake ci ake sha, da ɓangaren muhalli, da ɓangaren wannan iska da take kaɗawa. Da akwai daji nan, wannan BCG nan, wannan dutse, baran manta ba lokacin da muke yara muke biyo jirgin Libitin daga Daban Fulani zuwa nan. Idan ka ga kasurgumin jeji, lokaci ina yaro a gaban kakata, in aka zo wucewa nan jeji baki kirin cikin duhun dare, har na ce yanzu ya za a in an jefa mutum ana shi kenan ya mutu kawai. Inda jirgin ma yake bi ma, wato bishiyoyi ne wanda kawai sun fi ƙarfin kai wannan, ka gane? To a lokacin in ka duba iska wannan da take kaɗawa ta fi lafiya ta wancan zamani, saboda akwai cikakken oxygen, babu kamfanoni da suka zo da hayaƙi da canjin yanayi da dai sauransu wanda za su gurɓata yin iskar da ake shaƙa. Yanzu ka kwatanta asma, ƙuncin numfashi, pneumonia, heart problem da ake samu a yanzu da da kamar shekara 30 da suka wuce, daidai ne? To abin da ya faru kenan a zamanin Rum, an samu canji na civilization. Su suna da irin wa'annan tarkace da karuwa na abin da ake ci, abin da ake sha, da yadda rayuwa ta sauya. Shi yasa in ko haka ta samu, to dole magungunan ku dole sai masu ƙarfi sosai, sai kun hauhawar da su. Amma wanda yake rayuwa a lokal rayuwa a can jeji, yana cikin natsuwa, ba pollution, ba environmental pollution, ba food poisoning, ba komi. Kaga wannan mufradi guda ɗaya sai daidai da rayuwarsa. Mun gano nan.